أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin addu'o'i garkuwar musulmi. Darasin da ya gabata mun yi magana akan addu'ar da ta shahi wato wadda mutum za shi lokacin da ya tashi daga kwana. Yau insha Allah za mu karanci addu'a wadda take wato ta shiga magewaya. Idan ka tashi daga kwana, wato za ka shiga magewaya ko za ka yi arwalla da sauransu. Yana lokacin da za ka shiga, sai ka shiga da ƙafarka wato ta hagun. Mutum zai shiga da ƙafar shi ta hagun a cikin magewaya. Wato lokacin da zai shiga da hagun yake shiga. To amma kamin ya shiga ne za shi addu'ar da za shi karanta. Ga ta nan kawai da muke ganin ta, wato a layi na farko, lokacin da ka tashi za ka shiga sai ka tsaya a waje, sai ka ce wato bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'isi. Bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'isi. Ka ce bismillahi, da sunan Allah, domin duk abin da mutum za shi zai yi shi da sunan Allah. Sai ka ce da sunan Allah zan shiga wannan magewa, wato sai da na karanta sunan Allah kamin in shiga. Don haka Allahumma, ya Allah, inni a'udhu bika, ina neman tsari zuwa gare ka, Allah ina neman kare ka da tsarinka, min al-khubuthi, daga shedanun aljannu maza, wal khaba'isi, da shedanun aljannu mata. Al-khubuthi aljannu jam'i wato na maza, wal khaba'is aljannu mata kenan. Saboda magewa wuri ne na matattara aljannu, wato a cikin magewa da duk wani wuri da yake da ƙazanta. Shi yasa zaka isko mai yawanci nan wurin suna zuwa su zauna. To sai ka nemi tsari ga Allah kare ka daga sharrin su aljannun nan maza da mata. Ga ta nan za mu maimaita: bismillahi, da sunan Allah, Allahumma, ya Allah, inni a'udhu bika, ina neman tsari zuwa gare ka, ina neman kare ka, min al-khubuthi wal khaba'isi, daga sharrin aljanu maza da mata. Wannan lokacin da zaka shiga, sai ka shiga da ƙawarka ta hagu. Bayan ka ƙare zaka hito, sai ka hito da dama. Wanda zaka karanta ga dama, wato bayan hitowarka sai ka ce gufranaka, gufranaka, Allah ina neman gafararka, gufranaka, Allah ina neman gafararka, ka gafarta mu. Wannan dai ita ce ta shiga da ta hitowa. Wurin shiga, kamin ka shiga sai ka tsaya bakin ƙofa ka karanta addu'ar da muka karanta. In ka ƙare ka hito, sai ka hito da dama, sai ka ce gufranaka. Shiga da hagu, hitowa da dama, wannan shine. Da haka ga sunan ka wanda muka gansu guda biyu kenan.